Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, muna muku barka da wannan lokaci. Muna muku barka da Juma'a. Ya Allah Ubangiji, alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ya sada mu da shi. Sharrin kuma da ke cikin wannan rana Allah ya kare mu alfarmar Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi la salatan da'imatan bi mulkin lahi. Allahumma nawwir qalbi wa shrah li sadri wa talliq bi lisani wasta'mal bihi jasadi bi hawlika wa quwwatika wa la hawla wala quwwata illa bika ya rabbal alamin. ‘Yan uwa, yau mun kawo muku wani sabon sirri mai albarka, kuma wanda insha Allah in dai aka amfani da wannan sirri za a ji daɗinsa in Allah so ya yarda. Shi wannan sirri wato akan mallaka ne ko kuma wato auren da ya gagara da yardar Ubangiji. Ma'ana ba a son ka akan auren, ko kuma dai kana so ka juyo da hankalin wani, ko kina so ki juyo da hankalin wani, ko kuma kana so ka juyo da hankalin wata. To insha Allahu Allah ai wannan. Wallahi in aka wannan insha Allahu, in Allah so ya yarda ba ma kokwanto a kai. Wannan in dai kai wannan, to wallahi kowa ya da yardar Ubangiji insha Allahu. Ga shi nan abin da aka rubuta Yasin wal Qur'anal Hakim. Iyakan nan minjiyaye ɗin na ƙarshen shi za a buɗe wanda ake so a juyo da hankalinsa. Kai da kake so ka juyo ko kuma ke da kike so ki juyo da hankalin wani. To in ke kike so ki juyo da hankalin wani, to sunanki ne a sama, sunansa a ƙasa. In kai kake so za ka juyo da hankalin wata, sunanka ne a sama, sunanta a ƙasa. To da yardar Ubangiji in dai aka wannan, Allah in dai aka wannan insha Allahu sai an samu nasara. Za a yi wuridin ne Yasin wal Qur'anal Hakim. Amma in ka buɗe munjayen, wato ana sa ƙafa ne ana tsayawa a kan in ka sa sunan kenan sai ka taka shi da ƙafarka. Ma'ana in ka take sai ka yi wuridin Yasin wal Qur'anal Hakim, sai ka yi 3313, sai ka yi kwana 3 kana yi. Da yardar Ubangiji kana cika kwana ukun nan insha Allahu, da yardar Ubangiji buƙata za ta biya in Allah so ya yarda. Amma duk kwana ɗaya in aka yi sai an yanka zakara. Duk kwana ɗaya in aka yi sai an yanka zakara. In kai kwana 3 kaga kenan zakara guda uku kenan. 3313 ake yin wuridin. Amma ‘yan uwa, dan Allah dan Annabi a jarraba wannan wuridin. Wallahi ba ma shakkarsa akai in dai juyo da hankali ne ko mallaka. Kai dan Allah ka jarraba wannan abun ma, ma'ana in ka jarraba wani ka ga bai ba ko kuma an yi wannan an yi wannan bai ba, dan Allah ku jarraba wannan ku gwada. Da yardar Ubangiji insha Allahu wallahi aka wannan duk mutum ko kuma macen da take insha Allahu an yawo kanta da yardar Ubangiji. In dai akan batun jiyo da hankali ne ko mallaka, kana so ka mallaki mutum, to dan Allah ‘yan uwa a daure a jarraba wannan, wato wannan sirri na Yasin mai albarka. In aka daure aka yi za a samu nasara kuma kowa zai ji daɗi da yardar Ubangiji. Za a kira mu a bamu labari in Allah so ya yarda. Saboda wannan ba ma haufi a kansa da yardar Ubangiji in dai aka yi shi, shi ma wannan in Allah so ya yarda. Kun san dai sirrin Yasin, wato sirri ne, wato maganar Allah ce mai girma a nan. Sirri na Yasin ba insha Allahu. Kuma ‘yan uwa a daure a jarraba. A tsaye ake wuridin, a tsaye ne za a yi 3313 da yardar Ubangiji. ‘Yan uwa a jarraba a gani insha Allahu. Allah ya sa mu dace kuma Allah ya ba mu sa'a.